Alaga ta malam, sai shirya.
To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Lahadi 25 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan 4, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, har yanzu dai muna kan wannan sura, Suratul Isra ko surat Bani Isra'il. A wancan karo mun tsaya inda Allah ya nuna mana cewa in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alkur'ani, Allah na sa wani hijabi tsakanin shi da waɗanda ba su imani ranar tashin kiyama ba. Yau Allah ke ƙara mana bayani, yake cewa waja'alna ala qulubihim akinna aghtiya. Haka nan kuma sai mu saka akan zukatansu wani rufi, wato akinna wani abu da ake rufe jiki da shi, ake rufe zuciya da shi, an yafqahuhu, domin kada su fahimce shi, min an yafqahu alquran, wato da su fahimci Qur'ani, ai fala yafhamunahu, saboda haka za su ji Qur'ani amma ba sa fahimtan shi. Aw la yastati'una an yatafakkaru fi at-tariq allati yanjahuna fiha fi qatl sallallahu alaihi wasallam, koko ba za su iya yin tunanin hanyar da za su bi su samu nasara wurin kashe shi Annabi alaihi salatu wassalam ba. Wato Allah sai ya sa akan zukatansu wani rufi wanda ke ba su iya ma tunani kuma ba su fahimtar Qur'ani. Wa fi adhanihim waqra, haka nan sai Allah ya saka wani nauyi a cikin kunnuwansu, wala yasma'una, ba sa ji. Aw al-ihmal ath-thaqila, ahmal ath-thaqila, ko abubuwa masu nauyi, tuthabbituhum an al-qiyam li muharabatihi, da za su hana su tashi wa tashi domin yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna an-nawm, domin ko bacci, mawdu'uhu al-udhun, wato wurin bacci wato daga kunne yake, kamar da Allah ya gaya mana a Suratul Kahf, fa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Haka Allah ya doka akan kunnuwansu, akan kunnayensu, suna cikin kogo shekaru masu yawa. Wato daga kunne ne wato bacci yake. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, kuma in ka ambaci Ubangijinka cikin Alqur'ani shi kadai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya akan duga digansu, nufuran, suna masu gudu, an sima'il Qur'an, ba su son su ji Alqur'ani, aw an muqawamatika, koko su yaƙe ka, su jaya da kai. Wato Allah sai ya saka akan zukatansu a kinna, ya rufe zukatansu yadda ba za su fahimce shi ba, an yafqahu, ba su fahimci Qur'ani ba. Haka nan kuma in aka ambaci Allah cikin Alkur'ani, wallau ala adbarihim, sai su juya suna masu gudu, ba su son abin da dai kawai ba su son cikin Qur'ani a ambaci Allah shi kadai. Shi yasa a Suratul Zumar Allah ya ce: wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Wa'annan wa'anda ba su imani da ranar lahira, in an ambaci Allah wahdahu shi kadai, ishma'azzat qulub, sai zukatansu su yi kyama, wato sai su kyaman a ambaci Allah shi kadai. Wa idza zikra alladhina min dunihi, amma in an ambaci wani ƙasa da Ubangiji, idza hum yastabshirun, sai kaga sun ji daɗi.
A halin kenan ya danganta daga wa kake shirki. In kana shirki da mala'iku, in an ci Allah shi kadai sai hankalinsu ya ɓaci. Allah shi kadai ba sa so, a'a, sai sun so ambata mala'iku. Masu bautawa annabawa kuma da an ci Allah shi kadai sai su ji ransu ya lalace. Masu bauta waliyai da an ci Allah shi kadai sai su ji ransu ya lalace. Masu bauta mala'iku da an ambaci mala'iku an ce ‘ya'yan Allah ne mata, sai ka ji suna barci, a mun yanzu ya fara magana. Ko annabawa da an ba su siffan Allah su ce, a to ai yanzu ya fara magana, da ka ce Isa dan Allah ne ko a, sai su ji daɗi. Masu bauta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Abubakar ya ce, man kana ya'budu Muhammad fa innahu qad mat. Da sun ji an ambaci an wani zuga abin da Annabi ya hada, la tutruni, ku bai zuga ni, ku bai yaba ni, la tarfa'uni fawqa manzil allazi anzala lillah. Akwai wani matsayi da Allah ya dora shi, kar ku dora ni fiye da matsayin da Allah ya dora ni. Ashe yana da matsayin da Allah ya dora shi, amma su suna ganin bai da wani matsayi ma, duk wani abu da ka faɗa na yabon shi wai kai daidai. Habba, an ce Allah ne kaɗai ake wa kaza, Allahu huwa sayyid, sai ka ji ran shi ya ɓaci. Masu bauta waliyansu kuma da an abuci waliyansu sai ka ji ransu yayi daɗi. Yani mumuni ne kaɗai za a ambaci Allah ran shi ya daɗi. Allah ya gaya mana munafukai ba su son ambaci Allah shi kaɗai, sai kaga suna juyawa. To nahnu a'lamu.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
To Allah ya ce nahnu a'lamu minka, yani wato manzo mun fi ka sani, bima yastami'una bihi, da abin da suke saurarawa. Istama yani ya saurara ya ji, sami'a kawai ya ji ba tare da saurarawa. Bi sababi min al kuma al huz'i, abin da bi sababihi, da abin da suke na izgili. Iz yastami'una ilayka, lokacin da suke saurare, lokacin da kake karatu, qira'atuka, wato karatunka. Wa idhum najwa, lokacin da suke ganawa, tana jauna bainahum, tsakanin su, wa yatahaddasuna, suna kuma magana. Fasarrafnahum an muhawatal qatl, sai Allah ya sarrafa su, ya kauda su daga maganan kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh yaqulu zalimuna, lokacin da azzalimai a cikin su suke cewa fi tanajihim, lokacin suke ganawa, wa in tattabi'una illa ma tattabi'una illa rajulan masura. Ai ku wannan ba wani kuke bi ba, mutum ne wanda aka sihirce. In yana karanta Qur'ani ce a wannan sihiri ne, sumbatu ne na sihiri, ba wai sihirce shi aka yi, shi yasa ke wannan sumbatu, shi yasa ke wannan maganganu. Wato Qur'ani ne suke cewa sihiri, maganganun da yake cewa mutum ne masura wanda aka sihire, yani makhdu'an maghluban fi aqlihi, wanda yake an rinjaye shi a hankalin shi. Fala khaira fi qatlihi, ba alheri cikin kashe shi. Qala Allah ta'ala, to nan in tattabi'una illa rajulan masura, muna azzalimai mushrikai suna ce ma ƴan uwansu lokacin da suke munaja suna ganawa, su ce in tattabi'una illa rajulan masura, wato ku musulmi kuna abin da kuke bi, kuna bin ne mutumin da aka sihirce shi. Na ce magluban ala aqlihi, ba da hankalin shi yake magana ba. Kafirai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an sihirce shi. Abu mamaki, abu mamaki kuma shi muminin da kuma yadda da Allah nan, kuma yadda da Qur'anin nan, kuma sai ya zo yana gaskata wa'annan kafiran cewa an ma Annabi sihiri, domin abin da aka rawaito a cikin Bukhari. Aisha, an rawaito daga Aisha, wanda ya rawaito Hisham ibn Urwa, aka tambaye shi, ya ce shi ma ji daga baban shi, an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suhira. Wannan riwaya Bukhari, kuma cikin Buhari ne kawai, cikin sahihan take. Hatta kana yara annahu ya'ti nisaa wa la ya'tihinna. An mashi sihiri har ya kasance yakan je wa matan shi amma bai je musu ba. Kun ga ya taba menene? Ya taba ciwon jiki ne ko ciwon hankali? Duk me ciwon ƙwaƙwalwa. Yayi abu bai san yayi ba, ya fa'alu shi wala yadri annahu fa'al. Haka duk riwaya take, ya aikata abu bai san ya aikata ba. Sannan sai Qadi Iyad zai ce mu ciwon jiki. Haba Qadi Iyad, haba.
Duk mutum mai hankali aka ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin abu bai san yayi ba, me ya taba? Amma babu laifi, bai MBBS ba. A no, bai da laifi, ya kai ilimin shi ne zaka mablagahu minal yawa. Qala Sufyan, shi rawin hadis ɗin nan Sufyan ibn Uyayna, me ya ce? Wa hadha ashaddu ma yakunu min as-sihr idha kana kaza. Wannan Bukhari ya rawaito shi, da wani rawaito shi da za su ce a bai inganta ba. Sufyan ibn Uyayna da ya rawaito wannan hadis, kuma wurin shi ne duk mai rawaito hadisin amma Annabi sihiri da gurin Sufyan ne. Shi kuma malami ne ya koma Makka. Malik ba shi ne limamin Madina ba? Malik ya rawaito hadisin nan cikin Muwatta, shi ma wannan wani ilimi ne domin ya ga illa a cikin shi. Me Sufyan ibn Uyayna ya ce? To ma in hadha ashaddu, in dai a ce mutum yayi abu bai san yayi ba, shine mafi tsananin abun da zai kasance daga sihiri. In kana kaza, in haka an yi wa annabin, iyakan abun da za a iya kenan a sihiri. Wato sihiri bai wuce a yi maka sihiri ka yi abu baka san kayi ba, bai wuce haka. Amma su yanzu a wurinsu mai sihiri bai kashe mutum, mai sihiri bai kuɗi, mai sihiri bai lalata ma mutum al'amarin shi. To ya gaya musu ina suka samu? A ina suka samu? Daga shaidan ne mana, daga shaidan ne. To bari mu duba mai Allah ya ce game da shi sihirin nan. Ya gaya wa Annabi, ya gaya wa kafirai nan, fa in kana lakum kaidun fakiduni fakidun. In kuna da kaidi, ku mun kaidi. Sai wani ya ce to ai nan kaidi babu sihiri. Sai mu ce a'a, ƙarya kake yi. Domin Allah da ya ce ma Musa alqi asak ko alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu. Ashe sihiri kaidi ne. To za ku cire kaidi daga cikin sihiri daga cikin can? In kuna da kaidi cikin shi, in kuna da sihiri ku mun. In kuma kuna ji sun ma Annabi, to sun ci nasara kenan. Allah kuma ya gaya mana qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Ku kira duka allolinku na ƙarya da kuke shirki da su, ku mun kaidi, kuma kak ku jira, kak ku saurara mu. In kun ce kuma sun yi yayi, kun ƙaryata Qur'ani, kun lalata risalar Muhammad. Sannan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai tsare ka daga wa? Da mutane. Allah zai tsare ka daga mutane. Sannan kuma Allah ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum. Da wani ɓangare daga mushrikai za su batar da kai, amma ba za su batar da kai ba. Sai Allah ya ce wa ma yadurrunaka min shay'in, wa ma yadurrunaka min shay'in. Kafirai ba za su cutar da kai ba, dar ya cutar da kai min shay'in akan wani abu. Ba wani abu da kafiri zai iya cuta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya kai suka samu an cuce shi a mai sihiri. Kun sa abin da ke yi? Abin da Dhahhak ya ce, zai zo wani zamani mutane riwaya kawai suke yi amfani da ita, an ruwaito, an ruwaito, su mance da Qur'ani. Saboda haka masu ɗaukar riwayoyin nan sun mance ayoyin Qur'ani, sun riga sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda babu wani barna da za ta zo kusa da shi. Ba san Qur'ani ayoyi sun kare shi ba, sun mance. Domin me? A riwaya suke dogara. Shi yasa dogara kan riwaya kawai tana batarwa. Shi yasa Ibn Wahab ya ce na kusan in halaka, na yawaita riwaya sun kusa halaka ni. Dole sai ka ɗauki Qur'ani, ka haɗa da riwaya, ka haɗa da sunna, kuma ka haɗa da maganar magabata gaba ɗaya suke fitar maka da wannan hadith ɗin. Kun ga Malik ya kirwaito shi. Da sun tambayi Malik da zai ce khudh hadha wa da hadha, da cikin hadisan nan Malik zai ce ku bar su, tunda ya san su dan Madina ne, shine malamin Madina, shi tara ilimin Madina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madani, Aisha madaniya. In an ma Annabi sihiri abun wasa ne? To ya kai bai sani ba. Ai rashin sanin shi koko ya sani ya kirwaitowa dan ya ga illa. An ce idza shakka fi hadisin tarhahu.
Da kawai wallahu ya'simuka minan nas ya isa. Duk wani hadisi da ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam da an shi zo kawai ka yarda shi. Haka duk wani hadisi da ya zo ya nuna Annabi ba mutum ba ne, ya cire shi daga bashariya, daga jin shi ba ruwanka da wanda ya to ka yi watsi da shi, ka yarda shi. Domin bashar, inna ma ana basharun. Domin ka cire Annabi ba mithliya ba, ba irin mu ba ne, bambancin mu da su, su ana musu wahayi, kai ba maka wahayi, shine bambancin. Kamar wani hadisi ke tuwa cewa Aisha wai dan hasken shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duhu da ya zo allura ta taɓace, daga shigowa kawai sai kamar fluorescent kawai sai haska wuri, sai ta ga alluran ta ɗauka. Kai daga ji wannan sai an ce maka wai raito shi ƙarya ne. Irin su da yawa.
In mutum ya yi irin wannan sai a ce ya rage ma.
A'a, Annabi ya ce la tarfa'uni fawqa manzilin allazi anzalani Allah. Annabi ya ce kakka ɗaga ni fiye da manzalin, ina manzalin da Allah ya ɗora shi, ya ce innaka basharun, kai mutum ne amma ana maka wahayi. So in ka cire mai siffan mutum to ka lalata risala, ka karyata Qur'ani, ka karyata manzon Allah. Wani mutum ya zo yarta'ish, ya zo gaban manzon Allah yana ta makarkata, sai Annabi ya ce hawwin ala nafsika, kwantar da hankalinka, ni dan mace ce mai cin kaman kilishi qadir, ni dan mace ne mai cin kilishi, ni mutum ne kaman ka, me kake wani makarkata ka zo gabana? Yau inda wani ne irin shehunan na waliyai sai ya ga mutum ya ruɗe sai ji daɗi ya ce ai ni masha Allah. Eh? Allah ya shirya da mu. Saboda haka Allah ya tsare manzon Allah, Allah ya tsare risala, kuma masu sirri wala yuflihu sahiru haythu, duk ta inda ya billo ba zai ci nasara ba. Sai su ce ai a lahira, haba wai da mutanen ko larabci ba sa ji. Duk inda mai sihiri ya fito ta ko ina ya billo ba zai ci nasara ba, da duniya da lahira. Balle lahira akwai mai sihiri? To ba mai sihiri a lahira, domin gidan gaskiya ne. A duniya duk inda mai sihiri ya fito ba zai ci nasara ba. Allah ya shirya da mu.
Malam, waɗannan adilla ɗin da ka kawo, ai shi ma suna kawo, amma sun ce Mu'tazila ne suke yin wannan magana, ya malam zai da wannan?
To ahlus sunna sun ce duniyan nan kaman teburi take a shimfiɗe duniya, sai yau muka gane a zagaye take. Sannan kafin mu gane a zagaye take kuma tana motsi, addahariya kafurai ne ma addahariya suka ce a'a, duniyan nan tana faɗuwa ne cikin sararin samaniya. Ahlus sunna suka ce a tsaye take tsit, in dai ta yi motsi to sai zilzali ne kawai take motsi, amma duniya tsaye take cik. So dahariya suka ce a'a, ba tsaye take cik ba, tana fadawa ne cikin sararin samaniya. Waye masu gaskiya? Dahariya ko? To dan dahariya suka ce, sai ka ce a'a, ahli sunna sun ce tsaye take, saboda haka ko da yake an gane duniya tana yawo kullum fi falakin yasbahun, mun gane ma'anan kullum fi falakin yasbahun cewa su sai mu ce a'a, tunda ahli sunna sun ce haka kuma dahariya sun ce nan ba za mu bi gaskiya ba. La, ahli sunna shine duk inda ka gaskiya ka bi ta, shine ahli sunna. Balle kuma ba al'amarin ahkam na shari'a ba ne, ba ahkam na shari'a ba ne, ayoyi ne, ayoyi ne daga baya Allah ke bayyana su. Wa fi anfusikum ko afala tubsirun. Wannan abu da ya haɗu da jiki, human body physiology, anatomy, ilimi ne wanda Allah zai nuna ayoyin shi. Ba lalle ne sai Ibn Kasir ya sani ba, ko Ibn Taymiya ya sani, ko Qurtubi ya sani. La, ba su sani ba. To yanzu ka sani kuma kaga gaskiya sai ka ce a'a da wani Qurtubi ya ce la, wannan ba sunna ba ne. Sunna shine duk inda aka gaskiya, aka gaskiya me sannan kuma ita gaskiya ba a gane ta da mutane, mutane ne ake ganewa da gaskiya. La yu'rafu al-haqqu bir rijali wa yu'rafu ar-rijalu bil haqq. Allah shirya da mu. To unzur kaifa darabu laka al-amthal.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
To Allah ya ce unzur ya Muhammad, ka duba ka gani kaifa darabu laka al-amthal, yanda suke buga maka misalai bil mashhur, cewa kai an maka sihiri, wal kahin kai boka ne, wal sha'ir kai mawaki ne. Ba dole sai abin da suke cewa Annabi ba. To sun ce su wanda suke cewa mashhur to an sihirce shi, to me bambancin su da mushrikai? Me bambancin su?
Duk abin da Allah ya faɗa game da tsare shi, kun san abin da ruɗa su? Rawahu fulan. Kaga ya'rifuna al-haqqa bi fulan, alhali ko ya kamata su san haqq, su san fulan bi haqq. Misali Malik, kawai sun ce an ce an yi ma annabi sihiri a Makka, a Madina, kuma mu malaman kofan ilimin Madina tana hannun wayannan, shi me ya ce? Shi me ya ce? Kun ga rashin ruwaitowar shin nan ya nuna lalle Malik malami ne da ya san Qur'ani kuma ya san hadisin da ya kamata a ɗauka. Kun ga mun san mutum mai gaskiya daga gaskiya. Allah shirar da mu. Saboda haka sun ce wai annabi an mai sihiri, koko sun ce boka ne, koko dan dai su bata shi. Fadallu bidhalika anil huda, da haka sai suka bace daga gaskiya. Fala yastati'una sabilan, saboda haka ba sa iya yin samun wata hanya, tariqan ilaihi, zuwa gare shi. Kuma kusan wani abu, su nan masur a wani wuri kuma za su ce sahirun aw majnun, shi din ne mai sihirin, ba wai shi aka wa ba. In suna so su lalata annabi ko wani annabi ya zo, sai su ce ai sahirun aw majnun, ko dai sahiri ne ko dai mahaukaci. Wato mushrikai kafurai har sun fi musulmai wa'yansu wa'yanda suka yarda da sihiri, har sun fi su ma kusantan sanin gaskiya. Ta yaya? In mutum ya zo suna so su ɓata abin da ya zo da shi, sai su ce sihiri ne don ka yarda da shi. Amma yanzu musulman ne suka yadda in an ce mutum wannan sahir ne mai sihiri, suna tsoron shi domin kai cutar da su. Su na da sun san mai sihiri makaryaci ne, sun san mai sihiri ɗan yaudara ne, sun san mai sihiri bai iya komai ba, wawa ne. Amma musulmai an zo lokacin da musulmi an ce mutum mai sihiri da ai sihiri aka mishi, a to kai hankali ku shiru. To kun ga sun yi ƙasa da kafirai ma. Allah shirya da mu. Saboda haka fala yastati'una sabi ko tariqan ilayhi, wa badal an yatafakkaru fi turuq qatlihi tafakkaru fi kalimatil inkar. Yanzu maimakon tunanin kashe annabi da cutar da shi, suna tunanin yadda za su yi inkarin abin da ya sauko da shi. Wa qalu me?
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
To yanzu abin da suke yi, ba da ya hanya da za a iya inkarin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a fara duba me yake faɗa ne a cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada ku mutane bayan sun zama ƙasusuwa, sun rududduge, sun ɓaci, za a zo a tada su. To sai su zo su fara ƙaryata abin da zai yi. Qalu munkirina, suna faɗa suna masu inkari lil ba'th, cewa Allah zai tada mutane bayan mutuwa, istihza'an bika, domin su yi izgili da kai, wa istighfafan li ra'yika, kuma su wofintar da ra'ayinka. Aidha kunna idaman wa rufatan inna lamab'uthuna khalqan jadidan. Shin bayan aidha kunna idaman, mun zama kasusuwa, rufatan, mun gashi mun ya rube ya ɓaci duka, duddugaggu, a inna lamab'uthun, shin ana sake tada mu, kuma tadarwa din ma halkan jadid, wani halitta ta daban? Al-istifham lil inkar, wannan tambaya ba suna tambaya ba ne, suna tambaya ne dan su yi inkari. Wal istib'ad, da kuma nisantar da cewa lamma bayyana lima baina rutubatil hayy wa yubusatil ramim min al muba'adati wal munafa. Domin ko yanda jikin ɗan adam yake ɗanye rutuba kuma gashi da ruwa a jiki, da yanda kuma ƙashin da ya bushe, ƙashin da ya bushe ya zama wato rudugagge, akwai muba'ada, akwai nisa mai yawa, wal munafati, da kuma karo ko rashin yadda, bambanci mai wato rashin munafati, wato rashin yadda, wannan jiki ɗanye, wannan kuma busasshe. To ya za a kace wannan mai rai kuma wannan matacce? Ya za a kace wannan abu ɗanye mai rai mai motsi za a iya fitar da shi daga abin da yake matacce ya bushe?
Domin su nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ma yake faɗa, in a tsaya ma an saurare shi din, to abin da yake faɗa abun izgili ne, abun kuma wofintar da ma ra'ayin shi ne. To Allah ya shirya da mu. Qul.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
To sai Allah ya ce musu, ka ce musu ba, qul kunu hijaratan, ku zama ma duwatsu, aw hadida, ko ƙarfe, domin kashi wanda yake ya ruɓe rami yana da ma ɗan alamun wani abu na rayuwa. To ku zama ma hijaratan, ku zama ma duwatsu, dutse, aw hadidan, ko ku zama ƙarfe, to Allah zai raya ku. Aw khalqan.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
To da Allah ya ce musu kunu hijaratan aw hadida, ku kasance dutse ko ku kasance ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wani halittan da yake yana da girma a zukatanku. Domin wani zai rena hijarata domin ya tafajjaru min hal anhar, wani zai rena hadid domin to ka zama duk abin da kake tunani a ranka cewa yayi nisa da abu mai rai, ku zama yani ya'idhuhum an qabulil haya, yu'azzam an qabulil, wanda ake girmamawa cewa bai iya karɓar rayuwa, ko fadlan an al'izam, wanda yake ba ma ya'zumu an qabulil, wato ku yi wani halittan da ya zama yana yayi girma da ya zama akwai rayuwa, yana karɓar rayuwa, fadlan an al'izam, wanda yake ba kasusuwa ba, warrufat, kuma da me rudugaggen duwatsu, abin nan kasusuwa. Fala budda min ijadin ruhu fikum, ku zama ma ko menene, duk wani abu da zaka yi sawwarawa cewa bai iya zama rayuwa, ka yi tunanin shi. Fala budda min ijadin ruhu fikum, lalle Allah zai kawo rai ya sa cikin ku kuma ku tashi. Fa sai yaquluna man yu'iduna, sai to waye zai mai da mu ila alhaya, zuwa rayuwa? Qul allazi fatarakum, ko ce wannan da ya halitta ku awwala marratin, halitta ta farko, nan kuma shi zai sake dawo da kai. Walam takunu shay'an, lokacin da ba ku kasance komai Allah ya halitta ku. To innal qadir alal badi, duk wanda zai iya fara abu, qadirun alal i'adati, to kuma yana da ƙarfi ya sake wannan abu. Bal huwa ahwan, bal ma ya fi sauƙi. Duk wanda ya fara yin wani abu yana zai iya sake yin biyu. Duk wanda ya abu na farko zai iya yin na biyu, in ma na biyun ma zai fi mishi sauƙi. Fa sayunghiduna yuharrikuna ilayka ru'usahum, to in sun ji wannan za su girgiza kansu, ilaika, zuwa gare ka, ta'ajjuban, suna masu abun mamaki, wal istihza was sukhriya, suna wato izgili da kai da kuma wofintar da kai. Wa yaquluna matahu, to yaushe wannan za abun zai kasance? Ay al ba'd. Qul asa an yakuna qariban, kace ana tsammani zai kasance kusa kusa. Kuma yanzu duk masu maganan nan fa, asa an yakuna qariban, dukkan su sun mutu, suna nan yanzu rufat, kuma za su yi mamaki nan da Allah zai tada su. Man ba'athana min marqadina, wa ya tada mu daga baccin mu? Allah ya shirya da mu. Yawma yad'ukum.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
To yaushe Allah zai tada ku? Yawma yad'ukum yunadikum min al-qubur ala lisani Israfil. Yinin da Allah zai yad'ukum, zai kira ku, zai kira ku ne daga kabarinku, ala lisani Israfil, akan mala'ikin shi Israfil. In ya busa ƙaho wanda yake akwai rayukan mutane, ruhi, kowane ruhi sai ya je shiga cikin jikin mutum wanda yake ya riga ya tsiro. Wani suna cewa ya tsiro ne kamar ciyawa, wani suna cewa a'a, a cikin kabari ne. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, wato a cikin jikin, wato mutum zai fito ya girma a cikin kabari. Wani suka ce a'a, kamar yadda Masara ke tashi haka ne, sannan a yi ruwan sama, Allah ya raya mutane. Allahu a'lam bi sawab. Wannan sai ran tashin kiyama za a gane. Kuma musu kan shi bai da amfani, domin ka jira naka lokacin za ka sani. To wannan yinin fatastajibuna, a lokacin za ku ansa wannan kira da aka yi, fatastajibuna da'awatu min al-qubur, in Allah ya kira ku, bihamdihi, kuma kuna mai masu gode mishi, hal kaunikum mutalabbisina bihamdihi, lokacin da kuka wato cuɗanyu da gode wa Allah, inda alqiyam, lokacin da ake tashi, min al-qubur, daga kabari. Ruwiya annahum yanfuduna turab an ru'usihim, an rawaito cewa in mutum ya fito daga kabari zai fito da kanshi cike da turbaya, mutane suna kakkaɓe ƙasa daga kawunansu, wa yaquluna subhanaka allahumma bihamdik, suna tsarki ya tabbata gare ka Allahumma ya ubangijin wa bihamdika, da godiya gare ka. Wakila qawluhu wa bihamdihi, wani kuma riwaya wani ma'ana bihamdihi innan bi ma'ana walahul hamd, wato Allah za ku ansa mishi kuma godiya tana ga Allah. Ai ka annahu qal wa in kuntum tastahzi'una bima aqul, in kun kasance kuna izgili da abin da nake cewa lakum, muke gaya muku, fa innahu waqi'un la mahalata, lalle abun nan zai auku babu wani makawa. Aqulu lahu, ina gaya musu, wa ana mutalabbisuna bihamd, zan ka cewa kuma aquluhu ko wa ana, ni ina faɗa, mutalabbis, lokacin da nake faɗan haka da godiyar Allah, li'annahu arshadani, domin shi shirar da ni ila alhaq, zuwa gaskiya. Wannan wa bihamdihi, wato shi annabi zai ka faɗa, fatastajibuna bihamdihi, magana annabi, amma dai siyaki ya nuna za su tashi suna ansa kiran Allah, domin Allah ya ce ku tashi, kun kowa zai tashi ansa wannan kira kuma bihamdihi, da godiyar shi. Wa tazunnuna hina qiyamukum, kuma lokacin da za ku tashi daga kabari, lil ba'as, lokacin da Allah zai tada mutane, za ku ce in yani ma labistum fid dunya aw fil qubur, illa labistum, wato ba mu rayu ba, ba mu tsaya ba a duniya ko kuma a cikin kabarin, illa qalila, sai ɗan lokaci ɗan kaɗan, ko li hauli ma tarawna amamakum, domin abun ban tsoro da za ku gani a gaban ku, min azabi ashaddi min azabil qabr, wadda tafi azabal qabr in a duniya ne, in kuma a kabarin ne shi ma illa bistum illa qalilan, duka biyun duk gaskiya ne. In mutane aka tada su ranar tashin kiyama, zai ce nawa kai, kam labis, nawa ka zauna a duniya? Zai ce wallahi dan lokaci dan kaɗan na samu a duniyar nan. Zai fa ka mutu shekara 80, shekara 100, ranar tashin kiyama za ka ji kamar kyafta ido kai a duniya. Haka nan zaman kabari ma shi ma kamar kyafta ido. Ba mu ganin Ashabul Kahf sun yi shekara 300 da wani abu, amma da suka cewa sun tashi ko yini ko ɗan rabin yini suka yi. Ba ku duba wanda marra ala qaryatin wa hiya khawiyatan ala urushiha qala anna yuhyi Allahu hadha, wannan shi ma fa ba'atha Allahu, bayan yayi shekara 100 shi ma yana tsammani ya ɗan yini yayi. Ma'ana wanda ya mutu Allah na cire mishi ihsas bil waqt, bai jin lokaci, yanzu nan zai ga ya tashi. Shi yasa ranar tashin kiyama an busa ƙaho sun tashi, a inna lamarduduna fil hafira, magana kafirai, a inna lamarduduna fil hafira. Hafira shine rayuwar da mutum zai tashi fa ya gan shi gashi da jini da jiki da komai, a ashe za mu dawo wannan rayuwa. Wannan ya nuna ba su san ma abin da suke yi ba. Shi yasa dole a yi muraja'a na fiqihu na maganan kabari, a yi muraja'a na fiqihu na maganan tashin kiyama. Sannan kuma akwai wani abu, akwai sa'a, akwai kiyama, su ma abu ne daban-daban. Sa'a shine nan da za a busa ƙaho duniyan nan ta lalace, wa idan nujumun kadarat, taurari su faɗi su yi kaza, duk Allah ya lalata duk abin da ya yi na halittar shi. Duk abin da Allah ya na halitta Allah zai lalata shi, shine sa'a. Ƙiyama fa sai kuma Allah ya sake sabon halitta da sabon sammai da sabon ƙasa, a canja ƙasa, a canja sama, a kawo yansu taurari na daban, a yi komai na daban. Bayan ƙare komai na daban, sai kuma Allah ya tsiro da jikin mutane, ko kwanci a kabari ko kwa tsaye, a hura ƙaho na rayuka su shiga wannan jiki, sai mutum ya gan shi kuma ya dawo. Tsakanin sa'a da busa mutane su tashi, Allah kaɗai ya san zamanin da za a yi. Allah kaɗai sani.
Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda muka yi na farko haka za mu sake yin wannan na biyu. Allah kaɗai ya san yawa. Akwai wasu riwayoyi suna cewa 50,000 sana, amma kun san 50,000 sana a ƙidayen mutum ko a ƙidayen Allah? Wanda Allah kowa zai mutu, har shi mala'ikin mutuwa shi ma zai mutu, ba wanda zai rage sai Allah wahidu qahhar, ba wani abu da zai rage. Anal malik alwahidu qahhar. Allah ya daɗe yana tambaya akwai wani? Tsit. Mala'iku tsit, annabawa tsit, waliyai tsit, mutane tsit, aljannu tsit, ba kowa sai Allah rabbul alamin. To me yasa kuke bauta wayansu mutumin da zai tsit? Ba ku gani Annabi Ibrahim, falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin. Annabi Ibrahim sahibu tauhid, wa tauraro ne ya gane ce hadha rabbi, amma da ya ga ya faɗi ya ce la uhibbul afilin, duk abin da ke faɗuwa ba na son shi. Kai kiyasi, in an ce maka wannan na mutuwa, ba yadda za a iya zama Allah. To inda kuke wani ma ya mutum ma fa ya zama ma rufat ramim a cikin kabari, kuma aje ana neman albarka, ana neman haihuwa, ana fi sabilillahi. In yana bayarwa zai mutu? Ha? Bai bayarwa, shi ma ya kare. Masu cewa Isa, to Isa sun ce Isa menene? Isa in yana da iko zai ka cewa "Eli, Eli, lima sabaqtani? God, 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 why have you forsaken me?" In shi Allah ne. Masu bauta wa Hussein, Hussein bin Ali radiyallahu anhu, masu bauta mishi ko suke zuwa suna istigasa da shi, yanzu aka kabarin shi wanda yake Karbala ko ina ne, ana can daddafe, yana son ya zama khalifa musulmai, yana so ya zama. Kuma sahabbai sun ba shi shawara, sun ce a'a, ka bari, mun ma ji annabi yana faɗa lan yali hadha al-amr min ahli baiti, duk wani daga zuriya ta ba wanda zai zama shugaban musulmai, ku bari, lahira ta fi muku. Ya je kara da sojojin Yazid, ya yi shahada. Ya samu abin da yake so ne ya zama khalifan musulmai? To yana neman abu bai samu ba, kai yau shine zai baka abin da kake so? Shi ma yana son abu bai samu ba, to kuma shine zai ɗauko ya baka abin da shi ma bai iya bakan shi. Da'ufa talibul matlub. To Allah shirya da mu. Muna ba ku yana misali ne, ba istikhfaf, ba wai ana izgili ba ne. Kun san in abu ya kai abu, Annabi Isa da suke cewa dan Allah ne, wa in arada Allah an yuhlika Isa ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'an, walillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Ko in abu ta kai ta kai ta kai, sai Allah ya ce in kun dame ni fa, to Isan ma da ma uwar shi kai da duk wanda ke cikin duniya sai Allah ya halaka su. Wani abu zai same shi? Ba wai Allah bai son Isa ba ne, yana son shi. Amma gaya muku, in kun kai in argument, in musun ya kai bango, to wannan abin ma da kake yi, to gashi matsayin shi. In kora ta kai bango, tura, in tura ta kai bango, Allah sai halaka Isa da uwar shi da man fil ardi jami'an, da mu dukan mu, da annabawa da mala'iku. Saboda haka don Allah ku bar haɗa Allah da wani, ku bauta wa Allah rabbul alamin. Ba wani abu, laisa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan. Ba abin da ya kama da Allah, bai da kufa, babu shi. Saboda haka ku san matsayin Allah kuma ku so Allah fiye da komai. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. In kuna son Allah to ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuna son Allah ku bi wa? Sannan shi kuma Allah ya so ku kuma ya gafarta muku zunubansu. So wa ake so? A'la Allah ake so, ba mutum ba, ba mala'iki ba, ba waliyi ba, Allah ake so. Kuma ka koyi son Allah, domin me? Ko me ya same ka na musiba, Allah ya san abin da hikimar da ya yi. Shi yasa wai in asabatu musibatun, me suke cewa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce fa ta samu mutum ya ce inna lillahi, mu ga Allah ne kuma zuwa gare shi za mu koma.
Ka yarda da kadarin Allah, duk abin da Allah ya kaddara ka yarda, ka so Allah, duk abin da ya faru ka so shi. Misali yanzu da muke magana yan Shi'a, ba Allah ne ya kaddara Hussein zai fita da abin nan Ali Bait ba, Bani Hashim su wajen 300 aka kashe a wannan, subhanallah, ma'asa tragedy. Wa ya kaddara a kashe shi? To ka yarda da wannan kaddara, kuma akwai wata hikima, ka yarda. Amma sai ka mai da abun kowace shekara ku saka bakin kaya, ku zo kuna dukan jiki, muna koken mutuwan Hussein. Wannan ka yarda da kaddara Allah? Ba ka yarda da kaddara Allah ba. Ba a ce ka kai bakin ciki ba, kai bakin ciki kamar addu'a. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salu lillahi alwasila, manzo ne fa yake cewa ku roƙa mun Allah ya bani alwasila. Manzo Allah ne fa Allah ce inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi, yusalluna yani suna sannan ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Addu'a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna mishi addu'a. Sai za ka ce Allahumma salli ala Muhammad, addu'a kake wa annabi. Yani annabin da ya aiko Allah kan yana buƙatan addu'a.
Allah ya afa.
Annabin da Allah ya aiko yana buƙatan addu'a. To yaya kai da ba aiko ka ba? Baka buƙatar addu'a? To kada ka yadda ka ɗora mutane a wani matsayin da ba sa maka addu'a, wa a wurinka ne suke neman tabarruki, wurinka ne suke abin da ai ka gama yawo. In har annabi yana neman addu'a, to ya wani mutum? Min babu aula ko? To a'a, ya zo ya nuna mutane ai har makullin aljanna yana bayarwa. Wani zai ce ya Allah ya gafarta mishi? Za ka je kabarin waliyan da suke shafawa suna daddafe suka ce ya Allah, bawan Allah nan naka da ke ciki, ya Allah ka gafarta mai kurakuran shi, ya Allah ka mishi rahama, ya Allah ya saba maka, ya Allah ka yafe mishi. Za su so haka? To kuma ba abin da yake buƙata sai wannan addu'a. Kun ga ya hasara. Shi yasa ka bar nuna wa mutane wai kai salihi ne, ka nuna mutane kai ajizi ne. Shi yasa kullum malaman mu suna rubutu zai ce alfaqir ila rahmatillah, mai buƙatar rahama Allah, mai buƙatar abun nan. Haka malaman mu suke yi. Amma sufanci ya zo ya lalata al'umma, ya nuna akwai wasu mutane waliyai wani lokaci har sun fi ma annabawa daraja da mala'iku, ko a baka wani zikiri a ce in ka yi shi ya fi kaza, ya fi kaza. Duk hanyar shaitan ne da suka rudar da mutane. Allah shirya da mu. To wa ba da an zakara ma yaj'alu ashab ad-da'wa al-mutma'innina fi anfusihim min qira'ati al-Qur'an, bayyana fi ma ya'ti ma yusqitu al-mawaddata bayna al-muslimin. To bayan Allah ya faɗi abin da yake ma'abotan da'awa wanda yake zukatansu ta natsu da karatun Qur'ani, to yanzu zai bayyana mana abin da kuma ke yarda soyayya tsakanin musulmai. Wannan aya tana da muhimmanci mai zuwa nan. Qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
To Allah ya ce wa qul, kuma ka ce li ibadi, bayina almu'minina, wato mu'minai, yaqulu ko al-lutfu, wato wanda fi laushi, min gairiha, akan wanda ba ita ba, bi ibaratin layyina, su faɗi magana mai laushi, wa tahiyyatin tayyiba, da kuma gaishe gaishe tsakanin su tayyiba mai kyau. Domin me? Ka yi hankali in kana magana da ɗan uwanka musulmi, magana ka ta yi daɗi, ta yi kyau, ta yi laushi. Domin me? Inna shaitana yanzabu, domin ko shaitan yafsidu, zai in kalalata bainakum, tsakaninku, idza lam yataharraw fil kalam, in mutum bai gama yana kula ba a magana, wal mukhataba, da kuma wato zance tsakanin mutane, al kalimat, in bai kula da kalmomi at-tayyiba masu kyau ba, al hasana masu kyau tsakanin shi. Wato mumuni yana magana da mumuni, dole sai ya zaɓi kalmar da zai yi. Kana magana da mumunai yan wanka, ka zaɓi kalmominka.
Kuma kalmomi hasana tayyiba, masu kyau, masu daɗi, layyina. Domin me? Shaiɗan zai iya shiga tsakanin kalima da kalima ya sa ka adawa da ɗan uwanka musulmi. Domin ko inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, shaiɗan ya kasance ga mutum maƙiyi ne, bayyananne, bayyananne ne, bayyanan adawa, adawa shi haka nan take, ga ta nan bayyane. Yulqi shahna, zai iya saka wato baƙin ciki bainar ikhwa, ƴan uwa ga sunan, amma ya saka wato faɗa tsakanin su, bil kalimatil khabitha, da wata kalma wadda yake mummunar kalma. Ku yi hankali da kalma. Shine wannan sha'ir yake cewa jarahatu sinani la halti'amu wa la yaltamu ma jarahal lisanu. Jarahatu sinan, as-sinan su ne makamai kamar mashi, kamar takobi da sauransu. Mashi dai shine sinan. Wato akan jima mutum ciwo da mashi, lahal ti'am, wannan ciwon zai warke, wala yaltamu ma jarahal lisan. Amma ciwon da aka jima mutum da harshe, wannan ciwo bai warkewa. Mutum zai iya sukan ka da wuka, wurin ya warke shi kenan, ya tabo ya warke ko? Amma in ya soke ka da harshen shi, wannan ciwo bai warkewa. Ko ya ce ba komai, ba komai, da ya ganka sai ya tuno da wannan kalimatul harija, magana, muguwan magana da ta gaya mai. Saboda haka in za ka yi magana da mutum, na ɗaya kakai ƙarya, kakai ma mutum ƙazafi, kakai ma mutum muguwan magana, kakai ma mutum muguwan fata, kakai ma mutum muguwan addu'a da irin wayan abubuwa, domin duk lokacin da ya ganka zai tuno da wayan abu. Sannan ku yi hankali, ku yi hankali, wa innal harba mabda'u hal kalamu. Wani sha'ir ke cewa ku sani fa faɗa, yaƙi, farkon yaƙi da magana ake farawa. Ba ku gani mutane kafin ma su fara faɗa, wani kawai ana zaune sai a gaya ma mutum wani magana marar daɗi, sai kawai ya kai me? Ya kai duka daga magana. Shikenan shi ma ne kai, shikenan sai dangi su zo, har yaƙi ya tashi. She tuna mun abin da yake faruwa a Sudan. Sudan, head of state da na'ibin shi suke yaƙi. Head of state da na'ibin shi. Mutane ne aka ƙara kuɗin biredi, mutane suka yi tawaye, suka yi zanga-zanga, har ya kai da Albashir ya shekara 35 da wani abu yana mulkin su. Sai mulki ya sauka, ya faɗi, sai soja suka cafke. Soja suka cafke, suka ce wata 6 za mu yi mu bayar. Wannan aka bashi Qur'ani ya rantse za a yi wata 6 a ba da mulkin nan. To yanzu gashi shekara 2 da rabi. Abin da ƙoƙarin nawa, Najeriya mu yi hankali, mulkin nan na Allah ne, ba a karɓan shi da ƙarfi, ba a sayan shi, ba ka sayan zukatan mutane, sai dai mutane su ba da zuciyarsu. Gashi nan yanzu a Sudan, 'yan ƙabila ɗaya, yare ɗaya, domin mulki wani ya yi yaudara a mulki, ya kamata ya sauka, ya ƙi sauka. Sai ɗayan ya ce ya kamata ka sauka, ya ƙi sauka. Ya ce to wannan na da soja a hannun shi, shi ma yana da wani ɓangaren paramilitary a hannun shi. Shi kenan yanzu gashi ya ɓarki, yaƙi ya ɓarki a Khartoum, ana jefa bom, jirgin sama na kashe mutane. Kun san laifin waye? Laifin wanda ya ƙi sauka. Shi ne ya faru. Qaddafi, mutane na ci Amerika ta kashe Qaddafi. A'a, Qaddafi kai shekara 35 kana mulkin mutane. Da kaga sun fara tawaye sai ka ce ku zo, ku zo ‘ya'yana, ku zo, ku zo, ku zo, bari in zaɓan muku, ku yi zaɓe, yi muku adalci. Da Gaddafi ya yi haka, ya yi zaɓe, ya musu adalci, billahi da yanzu yana nan uban Libya. Hosni Mubarak shi ma mutane suka dinga tarzoma don sun wahala. Maimakon ya ce ku zo, ku zo ‘ya'yana in muku zaɓe, da ya zama uban Misira. Sai ya ce a zai doge mulki, sai da gashi a prison. Gaddafi kuma sai gashi a gwata. Abin da nake ƙoƙarin nunawa, mulki wallahi ba a karɓar mulki da ƙarfi, mulki ba a karɓar shi a saya, mulki ba a karɓar shi da tsoratar da mutane. Balle Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa duk wani jababir, duk wani mai girman kai a duniya an karya ƙarfin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Kisra zai halaka bayan shi ba Kisra, Herakl zai halaka bayan shi ba Herakl. Saboda haka Muna kira ga shugaban ƙasa ya tsaya ya yi abin da zai kwantar da hankalin shugaban ƙasa, ya kwantar da hankalin ƙasan nan, su san sun yi zaɓe, wanda ya ci ya san ya ci akan bayyana, wanda ya faɗi ya san ya faɗi akan bayyana, a yi adalci, kowa ya ga adalcin nan gashi yana magana, kamar yadda Allah ya ce mana wani shaitan ya zama mana shaitan adu mubin, mu kuma mu ga komai ya bayyana. Su ban mu a haka, amma su ban mu a irin wannan halin, al'amari a dunkule, al'amari a rufe, sannan kuma ana tuhuman cewa mulkin nan sayan shi aka yi ba tare da nuna mutane a'a zaɓa aka yi ba, to za su ban muna wato baya da me? Za su ban muna baya da ƙura. Misali yanzu Sudan, mulkin nan ya sa 'yan uwa suna faɗa, to balle nan ƙasan, ga mu ƙabilu daban-daban, ga mu addinai daban-daban, ga mu yanki daban-daban. Ya kamata, ya kamata kuma ina kiran alƙalai, muna kiran alƙalai su ji tsoron Allah. Abin da ya faru a Adamawa ma yau ma mun ji labari, mun gani. Abin da ya faru a Adamawa ya bayyana cewa ana ba da kuɗi domin a faɗi sakamakon zaɓe. Ana ba da kuɗi domin a faɗi sakamakon zaɓe. To gashi yanzu mutane sun fara ɗaukan doka da hannunsu. Wai su suna cewa an ci zaɓe, in baka yadda ba a je kotu. Mutane sun san da masu zaɓen da masu cewa a je kotun da kotun, mutane ba su yadda da su ba. In ba a yadda da kotu ba, ba a yadda da mai zaɓe ba, to wannan wani garwashi ne wanda yana iya sabbaba fitina a cikin ƙasa. Shi yasa muna kiran head of state ya shigo ya sa baki, a tsaya a yi gaskiya, gaskiyar nan kuma wadda za a nuna ma kowa hankalin shi ya kwanta. In ba haka ba, ƙasan nan abin da yake ƙasa har ya fi ma Sudan, domin Sudan addinin su ɗaya, ƙabilar su ɗaya, yaren su ɗaya, kuma 'yan uwan juna ne. Amma mu nan ba haka muke ba. Muna fata wannan saƙo ya isa gare su kuma su ji tsoron Allah cikin wannan al'amari. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oh, to, akwai Hajiya Mai Sarari, Allah ji kanta, an zo da ita, za mu yi mata sallah. Kowa zai tsaya inda yake don Allah ta samu falalan wannan jama'a. Sannan ga A ina ne?
Ba a nan ne ba. A can gida ne.
Oh, can gidanta ne?
Eh.
Ok, to sai su jira kenan mu gama. Akwai wannan Dr. Ahmad Gumi Student Forum. Wannan ɗaliban wannan makaranta don suna haɗa kuɗi, suna yin abubuwa na alheri, sun buɗe account a FCMB. Wannan account ɗin sunan shi Dr. Ahmad Gumi Student Forum. Account number ɗin shi shine 2000 88, sannan 666 da 1. 2000.
Ai, malam, karanta musu.
Ba za a gane ba?
Karanta musu, malam.
Mutum ya rubuta 2000, biyu da zero guda nawa? Uku. Sai 88. Takwas nawa?
Biyu.
Takwas biyu. Sai 666. Shida nawa?
Shida.
Shida uku.
Shida uku. Sai ɗaya.
Sai ɗaya.
Shi kenan.
Allah ya shirya da mu. Wannan yana da kyau, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sannan ga menene?
Kayan marayu ne.
Wannan kayan marayu aka kawo, 11 pieces ko? Menene wannan? Ga shirt dai, ga takalma, shirt five pieces, takalma four pieces, cap one piece. Wannan ban san me ya ce, complete set guda 11. Allah ya saka mishi da alheri. Sai kuma ga iyalan Hajiya Fatima, iyalan Bala Kankamba sun kawo Kur'anai 89 wanda yake an raba muku. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya gafarta mishi Alhaji Bala Kankamba. A yayi, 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 yayi. To, a kai. Kai.
الرحمن الرحيم. Darsu men hannde, الصلح خير, pottitirku hakkunde ummaatoore ina khayru. قال الله تعالى, Allah laamiiɗo wi: إنما المؤمنون إخوة, nuɗɗinɓe en banndiraaɓe, فأصلحوا, moƴƴine, بين أخويكم, hakkunde banndiraaku mooɗon.
Wattaqullaha, kule ceniiɗo, tokke ko o umri, ngoore ko o haɗi, la'allakum turhamuna, to on ɗon ngiɗi o yurma on. Wa qala aidan, Allah laamiiɗo ɗawti wiiki, la khayra, wala khayru fi kasirin, nder ɗuɗɗum, min najwahum, nder meto ngo ɓe keddata keefe ɓe ngaɗa, illa man amara bi sadaqati, sey ko in umri e caafu, aw ma'rufin, ko ko in anndi nder diina, aw islahin, ko mo'inki, bayna nnasi, hakkunde ummaatoore. Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi, ko moye huwi ɗe kuuje ngam ɗaɓɓutuki mbarjaari ceniiɗo, fa sawfa nu'tihi, min dokkay mo ajaran, mbarjaari, aziman, mawndi. Qala Ibnu Shihabin, wa lam asma'a yurakhasu fi shay'in ma yaqulu nnasu kadiban illa fi salasin. Sey o wi mi nanaay lilaaɗo e ɗon hoyna nder goɗɗum nder ko ummaatoore wi'ata ɗum fewre sey pewe tati. Alharbu, hakkunde honooɓe e honooɓe, gina annabiijo wi alharbu khudu'atun. Wal islahu bayna nnasi, e mo'inki hakkunde ummaatoore, ko da a feway mo'ina hakkunde goɗɗo e goɗɗo, ko hakkunde ummaatoore e ummaatoore, to nden ɗon fewre wala aybe dow mayre. Wa hadisu rajuli imra'atahu wa hadisul mar'ati zawjaha. Nonnon gorko fewana debbo muɗum dow goɗɗe kaaje, ko debbo fewana gorko muɗum, ko gorko fewana debbo muɗum, wala aybe dow majjum. Ceniiɗo wi'a e woodi aybe dow majjum, lilaaɗo wi'a e woodi aybe dow majjum. Wa an Abi Darda'i qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi, ala ukhbirukum, on ngiɗa mi hokka on hibaru, bi afdala min darajati siyami wassalati wassadaqati? On ɗon ngiɗi mi hokka on hibaru ko ɓuri suumaye, ko ɓuri julde, ko ɓuri caafu? Qalu bala, emin ɗon ngiɗi. Qala, sey o wi, islahu zatil bayni, mo'ino hakkunde jonde moɗon, hakkunde bandiraaku moɗon. Wa fasadu zatil bayni, wonnuki hakkunde bandiraaɓe, ko hakkunde ummaatoore, ko hakkunde jooɗeeɓe haade haade, ko wuro go'o, ko gari go'o, khaliqatun, e ɗum ɗon femba. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmiziyu. Wa an Anas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala li Abi Ayyuba, ala adulluka ala tijaratin, shin a ɗon yiɗi mi holluma wongo luumo? Qala bala, o wi'i miɗo yiɗi. O wi'i tas'a fi sulhi, ngaɗa yaadu woɗɗindu ngam mo'ina bayna nnasi, hakkunde ummaatoore. Nonnon iza tafasadu, idon to ɓe mbonni hakkunde maɓɓe. Wa taqarab baynahum iza taba'adu, ɓattindira hakkunde maɓɓe to ɓe ngoɗɗindiri. Ɗo mi daroto sey to Allah laamiɗo wari en jaango mo Allah jaɓi yonki muɗum, Allah hinna mo.
Amin.
Allah waɗa mo nder aljanna e rahama muɗum, enen ma Allah hinna en. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kauru ya ba da Alƙur'ani guda biyar a sa a cikin asusun masallaci. Ina son malamin iyayen shi addu'a.
To Allah ya gafarta musu.
Madalla. Wani bawan Allah ya kawo Alƙur'ani guda ɗaya ta hannun Malam Yusufu ɗan agaji. Shi ma na son malamin shi addu'a.
To Allah ya gafarta ma iyayen nashi.
Madalla. To salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها.
آمين.
اللهم.